Idan bata haihu ba. Mutum matar shi sai ta mutu, sai ta bar shi ba ta da ‘'ya'ya, ba ta da kowa sai iyayenta da ‘yan uwanta. To yanzu ko miliyan 100 ta bari, shi mijin shi za a baiwa miliyan 50. Sauran kuma sai a je a kasafta sauran magada, shi ya ja kason shi. To idan kuma ta aihu ba, to yanzu an masa hujubi, an tsallakar da shi daga cin rabin dukiyar, yanzu rubu'i zai je ya ci. Zai je shi a kasa huɗu a bashi kashi ɗaya. Ta ƙaurar da shi kenan. To na kora kuma, mutum ne ya mutu sai ya bar ɗa, sai ya bar jika, ga ɗan shi namiji, ga kuma ɗan babban ɗan shi namiji. To yanzu tun da uba kaka ya mutu, wannan bai zai ce ai ni ma babana ɗan shi ne kuma ya mutu ni ma ban gado ba, zai yi ba. Yanzu wannan ɗa ƙwaya ɗayan ko yau aka haife shi ya kori sauran jikokin duk girman su. Wannan ɗa ɗan tsatso ɗin ya kori jikokin. Kora kuma na gaba ɗaya ba su da komai a gado. Eh, haka nan in aka samu uba, kaka da zai zo ya ce ya zo gado ba, tun da dama wa ya haɗa ni da kai? Uba ne ya haɗa ai. Dama idan ka zo za ka ce na zo cin gadon yaron nan, in aka ce me alaƙanka da shi, sai ka ce eh, ɗana ne ya haife shi. To yanzu tun daga ɗan naka da ya haife shi, kai baka ciki, koma gefe. An gane? To wannan duka ba za su yi gado ba, shi ake cewa hujubi, akwai na kora, akwai kuma na intikali. To waɗannan mutane guda biyar ɗin da ya kawo, ya ce wa zaujati ko me mun gama da nisibin ne? Ok, to mun gama da nisibi ko? Ma adamil hajib, in babu wanda ya tare shi. To waɗannan mutane guda biyar ɗin da muka lissafo ga sunan a fili. Idan aka tashi masu cin rabin dukiya in an mutu an bar su, masu cin rabin dukiya mutum biyar ne. Na farko shine ‘yarka wacce ka haifa. Idan mutum ya haifi ‘ya sai aka mutu, sai ya mutu ya bar ta ita ɗaya, ‘yar shi ɗaya, bai bar kowa ba sai ‘yan uwa, sai ‘yan uwa, sai iyaye, sai ‘ya ƙwaya ɗaya. To yanzu za a raba dukiyan kashi biyu a baiwa ‘yar rabin dukiyan. Sauran kuma da mijinta da iyayenta da sauran ‘yan uwa wanda haƙƙinsu ya shiga, su za su yi gado. Amma ‘ya ita za a bata rabin dukiyar ne. Sannan sai ‘yar ɗa, mutum ya mutu ba shi da ɗa sai jikar shi mace guda ɗaya, sai ya bar dukiya. To yanzu za a raba wa jikar kuma wanda ɗa namiji ne ya haife ta, ɗan shi namiji ne. To yanzu za a raba dukiyan kashi biyu, za a baiwa wannan jikar kashi ɗaya, shine kasonta. Idan babu jika babu ‘ya, sai aka zo aka ce ga mutum ya mutu ya bar ‘yar uwar shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita kaɗai yake da, ba shi da wani sai ita a makusanta. To yanzu ita ma za a raba dukiyan kashi biyu, a ɗauki kashi ɗaya a bata, ita ma shine gadonta. Idan ita ma an rasa ta sai ya zama sai ‘yar uwar shi wanda suka haɗa uba, to ita ma za a raba dukiyan kashi biyu, a ɗauki rabi a bata. Idan aka rasa wannan sai a ɗauko watan wannan duka suna cin nisifi, sai miji. Shi ma miji idan matan shi ta mutu, ita ma sai ya zama ita kaɗai ne ba ta bar ɗa ba, sai daga shi sai ita. To yanzu za a raba dukiyan kashi biyu, mijin ya ɗauki rabi, iyayenta ma sai su je su kasafta rabi. An gane? To waɗannan su ne masu cin nisifi, su biyar ɗin da aka faɗa. Sai ya ce wa rubu fardu zauji, ya ce shi kuma rubu'i, ya ce rabon miji ne, ma a wujudil hajibi, in an samu wanda ya tare shi a cin nisifi. Yanzu ba baya mun ce zai ci nisifi ba, to yanzu in an samu wanda ya tare shi ba nisifi zai ci ba, rubu'i zai ci. Rubu'i muka ce ya rubu'i yake, shine a raba kashi huɗu a ɗauki kashi ɗaya a baiwa mutum. To yanzu idan mata ta mutu ta bar mijinta da 'ya'yanta ko guda nawa ne, to yanzu dukiyar matan za a raba shi kashi huɗu, mijin zai ɗau kashi ɗaya, sai a raba wa 'ya'yanta kashi uku da 'ya'yanta da iyayenta. Iyaye ba za a kore su ba. In mutum yana da uwa ko shi ya haifi garin nan, uwar shi tana da gadon shi. In mutum yana da uba ko shi ya haifi garin nan, uban shi yana da gadon shi. Su wannan ba a koran su. To saboda haka miji zai ɗauki rabin dukiyar, sauran zai ɗauki kashi ɗaya kai a cikin kashi huɗu, sauran kashi uku yanzu da ƴaƴansu da ƴaƴanta da waye da ƴaƴanta da iyayenta su za su je su kasafta sauran. Wannan kenan.
Sai ya ce wa zaujati awi zaujati, da mata ita ma tana cin rubu'i, awi zaujati ko kuma mata da yawa, kamar mata uku ko biyu ko huɗu, dukansu sumuni suke ci, yana abin da wannan rubu'i suke ci a nan. Sai ya ce ma a fakdihi, ai ma a fakdil hajibi, in ba a samu wanda ya tare su ba. Shi miji ƙololuwan darajar shi shine rubu'i, su kuma mata farkon darajar su shine rubu'i. Ko mun gane karatun? Shi miji in an samu ɗa shine zai je ya ci rubu'i, su kuma mata in babu ɗa shine za su ci rubu'i, za su ci rubu'i. Mutum ya mutu ya bar matan shi bai aihu ba, ko babu ya aihu ba, ba sa raye, sai matan shi ne. To yanzu wannan matan za a raba dukiyan huɗu a bata kashi ɗaya. Sannan idan sun kai biyu ma kashi ɗayan za a ba su su raba. In sun kai uku ma wannan kashi ɗayan dai za a ba su su raba, ba za a ƙara musu ba. In sun kai huɗu ma ba za a ƙara musu ba, wannan kashi ɗayan za a ba su. Za a raba dukiyan sai a ɗauki gida huɗu, sai a ɗauki kashi ɗaya sai a ba su, sauran kuma sai a raba wa magada, sauran magada kamar iyayensa da sauran yan uwansa, idan har babu aihuwa a tare, ba shi da aihuwa, bai aihu ba. Sai yake cewa wannan su kenan ya zama alwaqt. To labas, to insha Allah za mu taƙaita haka, za mu tashi akan kaso na uku kenan, sumuni. Wannan dai su ne mun yi magana yanzu akan masu cin nisifi mutum biyar, mun yi magana akan masu cin rubu'i mutum biyu. Masu cin rubu'i mutum biyu ne, masu cin sumuni, masu cin nisifi mutum nawa? Mutum biyar. Mun riƙe wannan? To kuma dama karatun gado ma bai kamata yi yawa ba. Allah ba ka so a yi sokan na gaba. To amma dai alhamdulillah inda yana ganuwa. Na lalle.
Allah gafarta, kamar yadda kai magana.
Na.
Mutum ko shi ya haifi garin nan, idan yana da iyaye, in ya zo ya rasu, iyayen shi suna da gado.
Na. Na.
To in su an ba su gado, mama da baba, za su raba daidai da daidai kuma a'a za a yi?
Na. A wajen dukansu za su ci sudusi ne.
Na, an ba su sudusi.
Duka Eh, haka Qur'ani ya faɗa ai.
Za a ba su, za su raba daidai da daidai kenan?
A'a, kowa sudusin shi za a bashi kai.
Kowa sudusi zai ɗauka.
Eh mana, kowa sudusi zai ja.
Na'am.
Raba dukiya, ka san wani lokacin matsalar da muke samu wajen rabon ne. Na?
Ba sudusi ɗaya za a ba su ba kenan?
A ba musharaka za su yi akan sudusi ɗaya ba, kowa sudusin dukiyar zai ci.
Na'am.
Li kulli wahidin minhum sudus, haka Qur'ani ya faɗa. Wa li abawaihi, sai ya ce li kulli wahidin minhum sudus. Kaga Qur'ani kan ya ce maka yi iyayensa kowane ɗayan su sudusi za a bashi. Wannan sudusin yanzu za a zo a raba dukiyan gida 24. Haka ne aka raba Allah ya baka manta ba. Za a raba dukiyan gida 24. In aka raba gida 24, sai a raba 24 gida shida. Zai baka hurhudu ko? Sai a baiwa uwa ƙwaya kaso huɗu. Sai a ƙara dubawa uba ma bai kaso huɗu, sauran sai 'ya'yan su raba. A nan iyaye sun fi 'ya'yan gado. Ka san akwai inda gado mata tana fin 'ya'ya gado, akwai inda iyaye suna fin 'ya'ya gado, akwai kuma inda ana iya fin su. Duka yana faruwa a gado. An gane? Mata ne ka bar yara 10, ka bar mata ɗaya da yara 10. In aka zo rabawa za a raba dukiyan takwas a bata kashi ɗaya. Ka bar miliyan 8, kaga ta ci miliyan 1, saura miliyan 7. Miliyan 7 ɗin nan shi za a raba wa yara guda 10. Akwai wanda zai samu miliyan 1 cikin su? Kaga ba za su samu ba. To haka ne. Na? Eh, jikoki ba haka. Lallai. Allahumma amin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin.